Idan ba za su sako shi ba, to in dai da gaske shi gwamnatin gwamnan Bauchi abin da yake yi cewa wai dan kan wannan kalma aka kama shi ko, to ga mu nan duk a gari mun cika gari, mu me yasa ba zo an kama mu ba? In dai adalci ya kamata a yi. Shi kaɗai ne ya faɗi wannan kalma a Bauchi? Shi kaɗai ne yake da wannan da'awar? Shi kaɗai yake da aƙidar? To me yasa duk ba a kama su ba, a kama shi kaɗai? Su kuma sauran me ya hana kama su? Da duk gidan yaron Bauchi ba inda zai kwashi mutane wallahi. Gwamnatin Bauchi ta tsare shi. Wannan tsarewa a cikinsa kowa ya san cewa akwai mugun zalunci a cikinsa, akwai rashin sani ya kamata. Amma ko dan yana ganin cewa bayi da sauran abin da yake nema ne, wanda na tabbata da yana da sauran shekaru zuwa gaba ba zai haka ba. Amma tun da yanzu gwamnatin Bauchi ta san ba ta da wani abin da take nema, zai karasa shekaru hudunsa ne, to da abin da zai sa kan kawo ahalus sunnan Bauchi kenan da shi. Ko sauka babu wannan abin ba daidai ba ne. Kuma shi ya san cewa wannan abin bai yi shi bisa haƙƙi ba. In kuma an masa wani laifi da ya fito ya faɗi laifin da aka masa, ko ba haka ba? Laifin me aka masa? Laifin mai Dr. Idris Bauchi ya masa ya kama sa? Ko shakka babu a wannan abu da aka yi, duk wanda ya gani ya san cewa aka yi tarin zalunci da rashin sani ya kamata. To amma me malamai suna cewa? Az-zulmu la yadumu wa in dama dammara. Zalunci baya dawwama, kuma ko da ya yi nufin zai dawwama zai rushe. An fahimta? Kakka yadda kai zalunci, ka zalunci mutum a sadda kake ganin kana da iko. An fahimta? Wanda ka zalunta ya zama muntabihun. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa inna zulma yarji'u uqbahu ila nadami. Tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynullahi lan tanami. Karka yadda kai zalunci a sadda kake ganin kana da fawa da iko, ba halin girma ba ne. Idan kai zalunci, wanda ka zalunta ya kasa bacci yana gaya wa Allah, amma kuma an gaya maka shi Allah kuma ba bacci yake ba, yana fadaka ya sa abin da kake yi. Saboda haka a wannan mataki da yake faruwa, muna kira zuwa ga gwamnan Bauchi, ko shakka babu duk abin da ka yi sakamakonsa zai zo, ko kana so ko baka so. Ba ka yin wani abu mara kyau ka gaba ka ga sakamakonsa ba, ƙarya kake yi, musamman zalunci. Ko da maƙiyinka ne, kai masa adalci. Da ma su 'yan siyasa tunda ba imani gare su ba, suna iya yin komai. An fahimta ta? Amma dai ni dai tunda nake a rayuwa na ban taɓa ganin mutumin da ya faɗa da malamai na addini ba bisa haƙƙi ba kuma ya kai labari, kowaye. Kuma dubunsa sun yi sun wuce. Ina irin su Hajjaju, ina irin su waye, kaza kaza. Akwai sarakuna da suka yi abubuwa. Ina irin su wayanda suka wahalar da Imam Ahmad bin Hanbal, ina labarinsu? Ina irin su Wasik da sauransu? To irin wayannan abubuwan da suke faruwa ba daɗi gaya. Saboda haka mu kiran da muke yi a matsayinmu na 'yan uwansu Ahlus Sunna, mu muna kira cewa lalle wannan abu da aka yi ba daidai ba ne, kuma ya kamata a ji tsoron Allah. In ba haka ba kuma sakamakon da zai biyo masa ba zai yi kyau ba. Ɗaya kenan ko? Wanda ita ce kira na ɗaya. Kuma ƙarya ne ka ce ga wannan Bauchi ya kama shi ne saboda me? Saboda ya zagi manzala. Ƙarya ne wannan magana, ƙarya ce. Kawai dai maganar da na faɗa dai ita ce zan sake maimaita, wanda na zo na yi ta a nan majalisin, aka samu wasu tunda suna neman abin faɗa su zage ka. Na ce siyasa, gwamnan Bauchi ya kama Dr. Idris Bauchi ne saboda siyasa, yana so ya siyasantar da abin ne. Wasu suka zo suka ce ai ba haka ba ne, har raddi aka yi ta mu da maganganu na banza da cin zarafi. Amma daga baya kuma sai gashi an da kan magana ta, ya yi amfani da siyasa ya kama da Idris. Sai gashi ne dole dai abin da nake faɗa ita ke maimaitawa. Amma akan ta aka yi ta faman suka da zage-zage da cin mutunci, wanda wasu sun gaggani, wasu sun gagga abin da ya faru. Amma da yake tun da gaskiya maka faɗa, ai dole za a dawo kanta. Gaskiya na faɗa lokacin aka samu yan neman suna da yan sande a sani, bari su ɗan yi amfani da wannan daman su dan su ma ɗago a ga wuyansu. To ba komai, amma dai gaskiya ta bayyana ko. Shi yasa ni duk abin da zan faɗa, wallahi nakan faɗa ta ne zuciya ɗaya. Kuma wallahi duk abin da zaka je ka faɗa ba zan sauka a kai ba, dan na san zaka dawo kanta. In dai gaskiya na faɗa, zaka dawo kanta. Saboda haka wannan abu da ya faru ita ce magana da zai a wannan gaba na farko kenan.
Gaba na biyu da zan magana shine akwai maganganu da wasu ke ta yi cewa wai ƙungiyar Izala ta ƙi yin komai. Ita kanta wannan maganar zalunci ne. Kuma duk wanda ya wannan magana bai yi tunani bai yi ta. Kuma ya kamata mutane su zama masu zurfin tunani. Ba ka yanke ma mutum hukunci sai ka yi bincike kansa, sai ka san me yake yi. Kuma ya kamata mu zama masu adalci. Wa iza qultum fa'dilu, Allah ya ce me? Walau kana za qurba. An fahimta? Mu zama masu ma juna adalci. Ƙungiyar Izala ba ta yi komai ba. Wanda ya faɗi wannan maganan, ai ni ba ina maganan kare ƙungiyar Izala ba ne, amma ina magana ce ta adalci. Ina magana nawa? Amma mutanen da suke cewa ƙungiyar Izala ba ta yi komai kan wannan ba, to ba su yi ƙungiyar Izala adalci ba, kuma ba su nemi haɗin kan ahalus sunna ba. Ƙara ɓarke abin suke, ƙara lalata abin ake yi. To duk wanda zai ce ƙungiyar Izala ba ta magana ba, ina ce sadda wannan abin ya fara farko farko, Balala ya yi magana akai, Sheikh Balala ya yi magana akai, maganganu game da abin da ya faru, ya kuma goyi bayansa, dan duk ahlus sunna da ya kasa yana goyon bayan cewa duk duniya wa ake neman taimakon sa? Allah. Ba a neman taimakon kowa. In ka nemi taimakon manzala a wannan halin, ka yi shirka, ka yi shirka. Kowa ya kai mushriki ne kai, ko kana so ko baka so, dole a ce ma mushriki, domin ka saba wa manzalan. Shi da kansa ya koyar da cewa fa izasta anta fasta'in billah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amma da yake wasu kwakwalwar kifi ne da su, suna karanta ba sa fahimta, ko kuma son zuciya. Balalau yayi magana, Sheikh Kabir Gombe yayi magana ko bai ba? Yayi mu musu adalci. Sheikh Abubakar Gira yayi magana ko bai ba? A wancan kadiya ta farko ko? To na biyun nan sai gashi an zo an kama shi. Cikin wayanda suke maganan nan da suke cewa ƙungiyar Izala yanzu ba ta yi komai ba, a wancan karan da ƙungiyar Izala ta yi magana, me suka yi na yabon su? Ɗaya kenan ko? Na biyu, cikin su wa ya taɓa kiran ƙungiyar Izala ko ya bincike ya gano cewa ta yi wani abu ko ba ta yi ba, ko hukunci kawai suka yi ba tare da sun sani ba? Cikin su ni na sani, ko bincike zan ko magana rantsuwa zan yi, na san da wahala in akwai wanda suka binciken ƙungiyar Izala sun yi ko ba su yi ba. Kuma dole ne in za mu yi abu sai mun zo mun bayyana a media cewa gashi mun yi abu kaza. Ina ce abu ne wanda yake da alaka da gwamnati da mulki, kuma ana buƙatar abu a hankali, ko ba haka ba? Hayaniya ba ta ba da komai. Da abin da rashin zaman lafiya bai ba da shi, rashin zaman lafiya ba zai ba da shi ba. Ko Iblis, Allah, abin da Allah Iblis yawa Allah, abin da Iblis yawa Allah na bijiri wa dokar Allah da yayi, sanda Allah ya tashi dan ya yanke wa Iblis hadari, bai masa? Lokacin da ya ce ya faɗi, inni khaliqun basharan min tin, na zan halicci ɗan adam daga yimbu, fa iza sawaituhu wa nafaktu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, fasajada al malaikatu kulluhum ajma'una. Allah ya ce illa Iblis istakbara wa kana min al kafirina. Allah sai ya ce masa me? Qala ya Iblisu. Iblis ya ki faɗi ya sujuda. Allah bai masa hukunci ba har sai da ya bashi uzuri. Qala ya Iblisu, ya kai Iblisu, ma mana aka an tasjuda limami khalaqatu bi yadai, me yasa baka yi sujuda ga abin da na halitta da hannuna ba? Allah ya sani, amma kuma dan ya yanke hanzarinsa, amma yake tambayansa, astakbarta am kunta min al-alim? Kenan kafin ka yanke hukunci ya riƙa binciken me yasa yayi ko bai yi ba. Akwai maganganun da ba zan bayyana su ba saboda sirri ne, amma su ɗin da suke wannan magana su je su yi bincike kafin su yanke hukunci. Akwai maganganun da ba na buƙatar yi su a wannan a babu media duniya ta ji, amma kullum ko sai dai baka bayyana wa kanmu duniya, baka bayyana wa duniya kan ahlus sunna ba hada yake ba. Yanzu idan ka ce ba su yi komai, kana ta zagin su, idan ta bayyana kuma daga baya sun zo sun yi, yanzu ya za ka yi? Ka ɗauki alhaki. Ba shi ne Allah ta'ala yake faɗa mana cikin Suratul Hujurat ba? Da yake Allah yake faɗa, bai Allah ya faɗa? Ya ayyuhal ladzina amanu ijtanibu kaseeran min az-zanni inna ba'da zanni wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da, har dai zuwa dai ƙarshe. A'a, wancan aya da Allah subhanahu wata'ala yake cewa me? Idan kun ji abu ku yi bincike. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa alamu anna fikum rasulullah. In wani ya zo muku da zance, ku yi bincike, kar ku je ku yi hukunci daga baya ku yi nadama. Haka Allah ya faɗa. Ba haka ba daidai ba ne. Mu mun sani cewa ko da kana cikin ƙungiyar Izala ko baka ciki, Duka abin da ake kira menene ƙwaya ɗaya ne, duka aƙidar ɗaya ne, da ɗan salafiya da ɗan Ahlus sunna da wanda yake ɗan ƙungiya da wanda ba ke ɗan ƙungiya ba, duka wa. Kuma in an tashi zagin ka za a ce ko baka cikin ƙungiya, za a ce dan izalan nan, ko ka je ko ba su an danganta ka da ita, in dai kana kira zuwa ga sunna. Ta kamata mu zama muna wa juna adalci. Duk da ni na san wannan magana ba za ta mutane daɗi ba, amma ni kun san ne wallahi ba na shakkan magana in dai ta gaskiya ne. Idan ka je ka fashe ko ka fashe duk abin da zaka je kai ka daɗe baka yi ba, amma dai gaskiya na gaya maka. Amma kuma in ne magana, in dai kuskure zan da ribas, amma wallahi in dai gaskiya na faɗa bana ribas. Kowa ya sani, duk media kowa ya sani, ba wanda ya sai ya sani in ribas in dai gaskiya na faɗa. Ba za ba su adalci ba, za ba su wannan. Sannan ba za masu tuntuɓan juna in matsala ta faru. In ka ji wani malami ya yi kuskure ko wani abu, in kana da namban sa ka tuntuɓe shi kafin ka zo ka hawo mun bidiyo ka ci masa mutunci. Dr. Dokaji akwai maganganun da ya, amma da yake ina lambar sa sai na kira shi muka tattauna, wa ma ya san an yi ta. Amma tun da babi ne na neman suna da neman shuhura da kuma son a sani ni malami ne na kai, shikenan kawai zai ga an fito kawai da abin da ya dace da abin da bai dace ba, zai ga ya ta yi. Wannan da siya ce zuwa ga yan uwa. Na sa akwai yan raddi, amma duk wanda zai yi raddi ya daɗe bai ba. Yawa, wannan gaskiya ce. Eh, amma ni ka san ni sako na na sake ta na tafi shikenan, kai ka daɗe ka je kai duk abin da za ka yi, amma dai gaskiya na gaya maka. Saboda haka muna addu'a Allah ya fito da Dr. Idris lafiya. Allah ya tsare mana malaman mu na sunna. Na ji jawabin Malam Bello ya yayi daidai. Daman dama duk shi muke jira mu ji me zai yi, to kuma yayi abin da ya dace. Yawwa, idan ba za su sako shi ba, to in dai da gaske shi gwamnati gwamnan Bauchi abin da yake yi cewa wai dan kan wannan kalma aka kama shi ko, to ga mu nan duk a gari mun cika gari, mu me yasa ba zo an kama mu ba? In dai adalci ya kamata a yi. Shi kaɗai ne ya faɗi wannan kalma a Bauchi? Shi kaɗai ne yake da wannan da'awar? Shi kaɗai yake da aƙidar? To me yasa duk ba a kama su ba a kama shi kaɗai? Su kuma sauran me ya hana kama su? Da duk gidan yaron Bauchi ba inda zai kwashi mutane wallahi. To kun ga kuma hadafin da suke da shi, da za su samu dama kan da ta yi su kashe shi za su yi, kamar yadda suka kashe dan Sokoto nan, ita ce hadafin. Wallahi da suna da damar da za su samu, wallahi kashe shi za su yi. Saboda duk yanzu gani suke duk jinin ya halatta, dama suke jira. Saboda wannan abubuwan da muke karantawa ta tauhidi. Allah ta'ala ka shirye da mu. Lokaci kuma yayi da ya kamata a fito a riƙa mai baro-baro. In an zo ana tauhidi, ana karantar da tauhidin nan, a riƙa ba da misalan da jama'a za su gane, kar a dukunkune, a ba da misalai da wasu masu yada kafirci, a kira sunansu a ce wane irin kafircin da su wane ke yi. Shi muke magana game da tauhidi. Za mu zo kan wannan babin insha Allah ta'ala. Allah ya shirye da mu da tawfiki. Da Allah jama'a a riƙa haƙuri da juna, kuma a riƙa yi wa juna uzuri. Wannan shine kiran da muke yi. Ya ga wala wace ya je tsoron Allah, in kuma adalci yake so ya kama ya Ahlus sunna Bauchi, duk aqida ɗaya ne. In dai adalci yake so, duk Ahlus sunnan da ke Bauchi kowa a kama shi, duk aqida ɗaya ne. Duk abin da Idris da ta Idris Bauchi yake kira akai, shi ake kira akai. Da haka in adalci ya da duk a kama mu, ba shikenan ba? Eh, sai muga kuma wanda kuma ya za a yi. Subhanakallahumma, lokaci yayi.